Barkanku da kallon tashar mu ta kayan wasan yara a wannan lokaci. A yau muna tafe muku da wannan ɗan kwaɗo mai santsi, abin wasa da kuka ce kuna son ku ga ko menene a ciki. Mutane da dama sun buƙaci mu yaga wannan ɗan kwaɗo domin suna son su ga abin da ke ciki. A don haka abin da za mu yi kenan a yau a wannan bidiyo. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi amfani da wuƙa wajen yaga wannan ɗan kwaɗo mai santsi. To, saboda ma santsi da danƙon da yake da shi, za ku ga wuƙar kanta ma ta kasa yaga shi a cikin sauƙi, sai mun ɗan yanko shi ta ƙasa. Za mu ɗan yaga da girma ta yadda koma menene a ciki zai fito ba tare da wani matsala ba. Yawwa. To fa masu kallo, kuna dai gani abin da yake cikin wannan ɗan kwaɗo, 'yar jaka ce ga ta nan. Za mu ajiye ta mu duba cikin ɗan kwaɗon da jikin shi. Za ku ga cewa shi dai wannan ɗan kwaɗo yana da danƙo sosai, yana da santsi, yana da danƙo. Ko da yake ma danƙo ne ba santsi zan ce ba. Ga shi nan in mun ɗan ja shi za ku ga yana buɗewa, yana buɗewa, yana buɗewa sosai saboda matuƙar danƙon da yake da shi. Za mu iya ma cukwikwiye shi, ga shi nan ya cukwikwiye. Za mu iya faɗaɗa shi sannan za mu iya cukwikwiye shi. Shi kuwa 'yar jakanmu da ke ciki, idan mun buɗe, ga su nan ƙwallayen styrofoam ne a ciki, ba wani abu masu kallo. Ƙwallayen styrofoam ne ga su nan 'yan ƙanana farare, su aka sanya a cikin jaka sannan aka saka a cikin wannan ɗan kwaɗo. Ayya, ba zai yi ba, kuna gani idan mun yi yunƙurin mu mai da wannan ƙwallaye a haka yanda yake ba tare da an saka shi a cikin jaka ba, ba zai yiwu ba. Ina ganin wannan ma shi ya sa tun farko ba a yi yunƙurin a zuba su haka ba, sai aka saka su a cikin jaka kafin a saka su a cikin wannan kwaɗo. Gashi nan duk ya mammanne saboda danƙon jikin wannan ɗan kwaɗo. Waɗannan ƙwallaye duk sun manne a jikin shi, kuna gani. Gashi nan duk ya yi fari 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 fari, kuna gani. To, da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Sannan ku yaɗa wannan bidiyo ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode kuma sai anjima.